Shin me yake sawa da yawan mutane suna zuwa wajen bokaye, musamman mata? Kun ga na farko daga ciki, wata in tana da 'ya'ya ba su yi aure ba, sai ta je a je wajen boka a je a saman ma 'ya'yanta maza. Yanzu boka na zai baki waɗanda za su auren 'ya'yanki. Ke a wajen wani boka aka je kika yi aure? In lokacin auren su bai yi ba, biki san abin da Allah subhanahu wataala ke nufi da waɗannan 'ya'yan ba. Da a ce ke aurar da 'ya'yanki sun dawo, gara ki haƙuri Allah ya kawo musu maza na gari. Wata kuma ba zuwa ne abba ayi ba, a'a, ana والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya, da waɗanda suka bi su a tafarki na gari har zuwa ranar ƙarshe. A yau Allah ya ƙaddari za mu gabatar da karatu, kuma aka keɓance shi aka ce wannan na iyaye ne mata su kaɗai. Da yake ana gabatar da daura kamar yadda Malam Abdullahi ya gabatar da ni. To ni ba malami ba ne, ɗaya ne daga cikin ɗalibai waɗanda muke kawo tamu gudunmuwa na gabatar da nasihohi ga gare mu gaba ɗaya. Muna da jajircewa wajen neman ilmi. To shi in kana da ɗan kaɗan, kai ma kaɗan ma wani, haka duniya ta gada. To an ce ya kamata a yi wannan karatu shawara wato kan tarbiyya ta addinin Musulunci. To tarbiyya ta addinin Musulunci kuma sai a zaɓi ɗaya daga cikin maudu'ai ƙarƙashinta, domin maudu'in da ke ƙarƙashin tarbiyya ta Musulunci ba maudu'i guda ba ne ko biyu ko uku ko 100 ko 1000 ko 10,000, saboda Musulunci ya tsara wato rayuwar ɗan adam a cikin komi. Akwai karantarwa ta Musulunci. Shi yasa za ku ga waɗansu malamai suna yin littattafai, galibin magabata ba sa yin littafi su samai a tarbiya, sai su samai al'adabu al'islamiyya. Shi yasa magabata su sun fi amfani da kalima ta al'adab. Amma a yanzu zamanin nan da muke ciki, kalima ta tarbiyya sai ta ƙwace. Ya zamanto duk da yake akwai kalima ta tarbiyya a Larabci, akwai ta a Musulunci, saboda daga cikin dalilai wanda ya sa yanzu wannan kalimar ita ko ta zamanto mashhuriya, tasirantuwar tsarin karantarwar mu da na Turawa, wanda yanzu za ku ga idan mutum ya je jami'a akwai ƙismu tarbiyya. Mutum zai karatun tarbiyya shekara 1, 2, 3, 4, ya je ya yi masters shekara 2 ko 3 ko 4, ya yi karatu na Dakta shekara 1, 2, 3, 4, ya ƙare karatu a wannan fanni a tsari na wato jami'a kenan. Saboda su Turawa suna kiranta education da Ingilishi ko kuma education da yare na wato Faransanci.
Wannan kuma muna kira zuwa ga ɗalibai, musamman masu karatu a wannan ɓangare a jami'o'i, su yi hattara, domin yanzu Turawa a tsari na ilimi na jami'o'i suna ta ƙoƙarin su yi tasiri har a jami'o'i na Musulunci. Yanzu za ka ga mafi yawancin kalmomin da ake amfani da su a wannan ɓangaren na Turawa ne. To ba mu ce ba kada a karanci Turanci, a'a, mu abin da muke so adalci. Don Bature ya faɗi magana, a duba ya ya fassara ta, mi ya ce, mi yake nufi da maganarsa. Mu ko sai mu mata hukunci da abin da ya tabbata cikin Alkur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba da mutum ya faɗi magana ba za a ce ƙarya yake yi don yana kafiri. Idan kafiri ya faɗi gaskiya, gaskiya ce. Wannan tarbiyya ce ta addinin Musulunci. Dalili babba daga cikin wannan, akwai wata mace ba musulma ba ce, kafira, ta faɗi wata magana, Allah ya gaskata ta. Balqis malikatu Saba, duk da yake sunanta bai tabbata Balqis ba a nassi, amma dai malikatu Saba shine ya tabbata a cikin Alqur'ani, tunda Hudhud ya ce ma Sulaiman: "Waji'tuka min Saba'in bi naba'in yaqin." Sannan ya ce: "Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum." Kaga tamlikuhum malika kenan, Saba kuma garinta kenan. Lokacin da suka tunzura za su yaƙi Annabi Sulaiman, ta nemi shawara, ta ce: "Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun. Qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid, wal amru ilayki fanzuri madha ta'murin. Qalat innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun." Tace innal muluka, lalle tabbar masu mulki, idza dakhalu qaryatan, idan suka shiga wata alƙarya, ma'ana da yaƙi, ba shiga kawai ba, afsaduha, za su ɓata wannan garin, za su yi kaca-kaca da garin, wa ja'alu a'izzata ahliha azilla, za su mayar da masu daraja a cikin ta kaskantattu, a kamo mai daraja a ce an ɗaure shi ya zan bawa. Wa kadhalika yaf'alun. Malaman tafsiri suka yi saɓani, waɗansu suka ce wawu nan wawul atfi ce kenan, tace kuma haka ne suke aikatawa yau da gobe, jibi da gata. Amma jamhurin malaman tafsiri, ko in ce waɗanda suka yi magana su ta yi rinjayi, shine alwawu wawul istinaf, ma'ana maganar daga nan maganar ta yanke, sai Allah ce wa kadhalika yaf'alun, haka ne suke aikatawa. To a wannan lokacin bata musulunta ba, kaga tana nan matsayin mi? A matsayin kafira. Shi yasa Shanqiti rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin a cikin muqaddima ta tafsirin sa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an ya ce Allah ya gaskatar da Balqis, malikatu Saba kenan, lam yakun kufruha mani'an min tasdiqiha, kafircinta bai sa Allah ya ƙi gaskata ta ba don tana kafira. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadithi na Bukhari, hadithi na Abu Huraira, wanda wani shaidani ya zo yana sata a gidansa. An tattara abincin zaka wanda za a raba ma mutane, shaidani ya zo ya sata. Abu Huraira ya kama shi, ya ce: "Ka sake ni, ba zan dawo ba." Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya san da abin da ya faru tun da Allah yana sanar da shi. Ya tambayi Abu Huraira: "Ya kuka da bakonka na jiya?" Ya ce: "Kaji kaji yadda muka yi, amma ya ce ba zai dawo ba." Ya ce mai zai dawo. Dare ya yi, Abu Huraira bai bacci ba, sai gashi kuma ya zo, kuma ya kama shi. Kamu na biyu, ya ce: "Ni tsoho ne mai iyali, ina da 'ya'ya, shi yasa nake dan zuwa yin dan ɗiba." Ya ce: "Ka sake ne, ba zan dawo ba." Karo na biyu kuma haka aka yi. Bayan ya koma, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tambaye shi: "Ya kuka yi da kai da bakon nan naka?" Ya ce: "Ya ce yi mai alkawali ba zai dawo ba." Ya ce zai dawo. Karo na uku ya kama shi. Da ya kama shi sai ce: "To dibo, na ji kunya, daga yau ba zan dawo ba, kuma zan gaya maka abin da idan ka yi shi ba wani shaidani Wanda zai iya zuwa ya cutar da kai ko ya zalunce ka. Sai ya ce ka karanta Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya. Ku duba mu gani, muna tare da tsari tare da mu, amma saboda sakaci ko saboda karkatar hankulanmu zuwa ga waɗansu, sai mu je mu ɗauko abin da bai tabbata ba. Ga wahayi, magana Allah wanda an saukar da ita don ta baka kariya, amma sai ka barta ka je ka kama wasu hayaniya. Da ya bashi labari ya ce mai ya karanta Ayatul Kursiyu, da ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mishi, sai ya ce mishi: "Amma innahu sadaqaka wa huwa kadhub." Lalle tabbat a cikin wannan wurin yayi gaskiya, amma wa huwa kadhub, shi makaryaci ne. Kaga shedan da ya an ce maka shedani shedani, babu zancen a ce akwai wata alaka ta mutunci tsakanin shi da musulmi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake nan gaskiya ya faɗa, sai ce gaskiya yayi a wannan wurin. To shi yasa muke kira zuwa ga ɗaliban ilimin mu, waɗannan mustalahati yau ba mu iya raba kanmu da su, amma in sun shigo ya za mu a mu'amala da su? Abu ne wanda yake a ilmanci ana buƙatar shi. To don haka dai maudu'i na tarbiyya maudu'i ne na da faɗi ƙwarai da gaske, amma a yau za mu ɗauki wani ɓangare guda daga ciki, shine cewa wato wani nau'i na shirka wanda ba sabon abu ba ne amma yana canza salo, shine maudu'i na sihiri. Kalima ta sihiri, daga gare ta za mu fara bayanin mu, duk da yake lokacin namu ba yawa ne da shi ba, akwai daura tana jiran mu, amma za mu yi bayanai akan abin da ya shafi sihiri. Abu na farko, me ake nufi da sihiri? Ba a karatu kan abu ba a san shi ba. Na biyu, tarihi takaitacce na sihiri, ba mai yawa ba, annubza at-tarihiyya kamar da suke cewa, wasu kuma su ce al-ab'ad at-tarihiyya. Abu na uku, nau'ukan sihiri, waɗansu daga cikinsu, don nau'ukan suna da yawa, ba nau'i ɗaya ba ne, biyu, uku, huɗu, biyar ko 100, suna da yawa saboda mummuna hanya ce. Sai kuma abu na uku, wasu dalilai da suke ɗaukar ɗan adam su kai shi zuwa ga aikata sihiri. Na biyar, mu kawo hukuncin sihiri, ko kuma tana yiwa ma cikin bayani cikin karatu hukuncin sihiri zai zo. Sannan kuma na shida, wasu abubuwa da suke nuna da masu sihiri da sihirin ba komi ba ne, za mu iya kawo su ma cikin karatu waɗannan. In lokaci ya ba mu dama, za mu zo zuwa ga nasihohi da kuma matakan da ya kamata mutum ya ɗauka daga kariya daga sihiri, kuma ba sai ya yi sihiri ba ya cimma buƙatar shi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan su ne watakila nuktocin da zan yi bayani a kansu, amma na san lokaci ba zai ba da dama ba, za mu taɓa abin da hali ya bayar. Kalima ta sihiri larabci ne ba Hausa ba. Ana cewa sahara yasharu min babi fa'ala yaf'alu, kamar yadda ake cewa fataha yaftahu. In an ka ce sihiri, asalin wannan kalima, mu yi hattara, in ba fi'ili ba ce, tana iya ɗaukar ma'anoni daban-daban. Ma'ana wasalinta yana iya canzawa, ma'ana ta canza. Abin da yasa zan kawo wannan, saboda ɗaliban ilmi, littafin da bai da wasali, kada ka yi rigima a lokacin da ake fassara shi, kana iya kai kuskure. Kalima ya an ka rubuta sinun da ha'un da ra'un ba a yi wasali ba, tana iya ɗaukar sahiya, safiya. Wani ya ce, to kai kaji wata sabuwa. A ba sabuwa ba ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Walaƙad an zarahum batshatana fatamaraw bin nuzur, walaƙad rawaduhu an daifihi fatamasna a'yunahum fadhuqu azabi wa nuzur, walaƙad sabbahahum bukratan azabun mustaqir." A qissata annabi Lut ce: "Illa ala Lutin najjaynahum bi sahar."
Sahar, kaga in ba a yi wasali ba da shi da sihir duk abu guda. To nan ba Allah yana nufin mun tseratar da Annabi Lutu da 'ya'yan shi ba bi sahar da sihiri. Da ana nufin da safiya, jam'in shi kuma al-ashar. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa wato as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Safiya ake nufi. To kun ga ɗalibin ilimi bai tsaya ba ya fahimci kalima tana iya ma'anonin tana iya canzawa, sai je ya ɓanna. To abu na biyu kuma shine wannan sihir ɗin da ake cewa wani lokaci ana nuhin huhu, pumon, bari mu ce fumon, an gane ko, huhun ɗan adam da larabci shi ma ana kiran shi sihir. To rashin ƙwarewarka ga yare yana iya sawar ka zo ka ji an faɗi abu ba yadda ka sani ba, kai baka san abin baka zabura ka ce an yi kuskure, alhali kai ne ka yi kuskure. Ku yi ƙoƙari ku samu alƙawamis al'ilmiya waɗannan, saboda ɗalibai ilimi ne ke faɗin irin wannan bayani, irin Mu'jamul Wasit na Majma'al Lugha al-Qahira. Kalima ga yadda ta ɗauke ɗaukan ma'ana, bai wuce jika 5.5, wannan mai sauƙi ne, ko jika 6, sai ka saye. Da an faɗi kalima tana iya ɗaukar kaza da kaza da kaza da kaza, don ka ga ma'anarta a matsayinka na ɗalibin ilimi, saboda ka zamanto ko da yaushe kana da basira akan abin da kake tafiya akan shi. A gurguje, larabci yare ne mai rikida. Kalima ta sihir ɗin nan, idan aka ɗauko ɗan ɗigo aka sa akan wannan haƙarami, sai ya koma haƙarami mai ruwa. To ya cira ta daga sihiri ko safiya ko huhu, ya koma izgili. Sakhira shine yayi izgili, ko ba kadan ba ne? Yastaskhiru, ko ba kadan ba ne? Yana izgili. To sannan in an ka kawo shi da ha babba, kaga in an ka ha ƙarami ma'anar shi daban, in an kawo shi da ha ƙarami mai ɗigo ma'anar shi daban, in an ka kawo ha babba ma'anar shi ta canza. In an ka ce sahira, ya koma rashin yin bacci da daddare. Wa man talaba al'ula sahiran layali. Me yasa ni kawo wannan? Saboda mu wajen karatu, mu da ba larabawa ba, wani lokaci duk karatu guda, da ha babba da ha ƙarami da ha ƙarami mai ruwa, duk karatu guda muka yi musu, sai in an koma ana bambanta maka su. Da kha'un da ha'un da ha babba duk ɗai bugawa ne ake yi. Iqra bismi rabbikal ladhi halaka. Ina ruwanmu? Sai ka tsaya ka tantance. A gurguje, wannan karatu yana da muhimmanci. Shi ha ƙarami wanda aka ce ma ha ƙarami mai ruwa mai ɗan ɗigo kenan ko ɓallo, shi nan yake fita nan farkon makoshi. Mudiba nan, kha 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 kha. Shi ko ha ƙarami wanda yake bai da ɗigo, nan yake fita tsakiyar makogaro, ha ha ha. Shi ko ha ƙarami, ha babba shi ne wanda ake ce ma haƙuri da Hausa, shi ko nan yake fita ƙasan makoshi, ha ha ha. To amma wajen karatu za ka iske mu wani lokaci in ba mutum ya tsaya ba an karantar da shi an ɗan bambanta mai su, duk bugu guda ne ake yi musu. Allah ya taimake mu. To almuhimmu, ya an ka ce sihiri ana nufin sahara yasharu, shine na yayi ma mutum sihiri. Larabawa suna amfani da sihiri da sarfu shay'i an haqiqatihi, a juyar da abu daga haƙiƙanin abin da yake a kansa. In an ce haƙiƙanin abu, yanzu kun ga akwai mutum, zaka ga mutum ɗan adam tsaye cikin mutane, matashi, idan ana wani aiki na sihiri sai a sa mai wani zani, sai a rufe shi pap, ana cire zanin sai kaga ya koma tsoho. Kaga sarfu shay'i an haqiqatihi. Sannan yana ta wata ma'ana shine wato a larabawa suna cewa ma latufa, abunda latufa yayi zurfi ba a saurin gano shi, shine nan latufa. Sannan wa khafiya ma'khadhuhu, ma'khadhuhu in sababin shi ya boyu.
Shi sihiri sababin shi yana ɓoyuwa. Shi yasa waɗansu da aka yi tarifin sihiri, masu rubutawa suna iya rubutawa, in an tambaye ka menene tarifin sihiri, tarifin sihiri yana da yawa, amma ko da guda aka ɗauka zai isa. Shine as-sihru mumarasatun khafiyatun ghairu mafhuma tahdifu ila at-ta'thir ala al-ashya wal ahdath wal ashkhas bi tariqatin ghairu tabi'iyya. Idan kana karatu aka ce mai an ma'ana abu, to ka fassara shi. Sun ka ce abin da ake nuhi da sihiri mumarasa. Mumarasa da Larabci shine yin aiki, shine mumarasa. A ce ka aikata wani abu, ba a ce amalun ba, ba a ce fi'ilun ba. In an ce kuntu umarisu kaza, na kasance ina aikata kaza, to mumarasa shine aiki. Wannan mumarasa kuma sai sun ka ce khafiya, boyayya ce. Idan muka duba sihiri, lokacin da ake shirya shi ba a yardan mutane su gan shi. Khafiya ghairu mafhuma, kuma ba a gane yadda abin ya kasance, hankalin ɗan adam baya fahimtar sihiri. Sannan kuma tahdifu, burin da yasa ake yin sihiri, ana son a cimma burin ila ta'thiri, ana son a yi tasiri. Dama tasiri shi ma Larabci ne, a yi tasiri alal ashiya'i, akan abubuwa, a yi tasiri akan abubuwa. Sai kaga an ɗauko takarda, ga ta kana ganin ta takarda, sai a murza ta, a yi wani tofi cikinta, pat, sai ta koma kuɗi. Kaga an yi tasiri gami ga wannan takardar. Wal ahdathi, ko a yi tasiri ga hadathi, a wato abin da yake afkuwa. Yuƙa, ɗan adam ya san tana mi, tana yanka jikin ɗan adam. Sai a ɗauko yuƙa a yanka, a yanka, a yanka, ko takobi, kuma ba zai yanka jikin ɗan adam ba. Kaga ya yi tasiri ga wannan hadaf, ga wannan aikin. Ko a ɗauko wuta, mun san wuta tana ƙuna jikin ɗan adam. Kaga mutum ya zo ya shiga cikin wuta, ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo, ya zamna cikin wuta, a zuga, a zuga, a zuga, kuma ya tashi ya yi rawa cikin wuta, kuma kaga bai komi ba. Tathir alal ahdath wal ashkhas, ko tasiri gami ga mutane. In an ce mutum, yaro ne, babba ne, namiji ne, mace ce, shi dai alal ashkhas. Sihiri yana tasiri ga 'yan adam, yi tasiri ga ɗan adam ta fuskar rashin lafiya. Kaga mutum ya yi wani rashin lafiya, a je da shi likita, a auna, a ce ba a gane ciwon ba. A ce a je babban likita, a auna, ba a gane ba. Inda Nijar na wani lokaci a ce sai an je da shi gari kaza, can da akwai specialist, su ma su ce ba su gane ba. Dan nan a ce a yi mai da shi, su ma su ce ba su gane ba. Daga nan a je a ce a je ƙasashen Larabawa da shi, Tunisi ko Maroc, a ce ba a gane ba. Wani lokacin a ce a je Turai, a je Faransa, a ce ba a gane ba. Wani lokacin a ce a je America. Duk a yi a ƙare, a dawo da shi gida, a ce wallahi babu, in yana da hali, ba wata likita a duniya an je sun ce ba su gane wannan ciwon ba. Kaga saboda mi? Saboda shi sihiri abu ne ba da na'urori ake gano shi ba. Mun gane wannan kenan, yana tasiri akan mi? Akan mutane. Sai an ka ce bi tariqatin ghairu tabi'iyya, ma'ana yana bin hanyoyi na tasiri waɗanda ba a al'adance su ba, saboda wato tasirin abu yana da alaƙa da shi. Yanzu misali, wani zai iya ma wani mutum sihiri yana wata ƙasa, sai sihirin ya kama shi.
Kaga ga al'ada mu in dan adam zai maka tasiri, ai ya kamata a ce kuna yin gaba da gaba da shi. Idan wani bugu ne ya kai ma, ai an san ana gani yadda ke ka. Amma masu sihiri suna iya su yi wani abu wanda za su cutar da kai, amma da izinin Allah, sai Allah ya so, su suna wata ƙasa, kai kana wata ƙasa. To wannan yana daga cikin abin da an kai ta'arifi na sihiri, duk da ke ta'arifin sihiri yana da yawa. Nukta ta biyu ta karatunmu shine tarihin sihiri. Wannan ba dogon tarihi za mu bayar ba, don ɗaya mu fahimci cewa sihiri abu ne wanda ke ya jima. In muka duba Yahudawa da ake ce ma ahlul kitab, ai ba jahilai ba ne, domin an ce mutum ahlul kitab ba abucin mi littafi. To kai ka taba jin mutum abucin littafi kuma jahili? A'a, Yahudawan nan masana ne na gaskiya. To sun kasance suna yin sihiri. Wani abin da yake ɗauka masu yin sihiri shine ɗan Afirka, sai ka ji ya ce a'a, mu African mu ne muke yin sihiri, amma su Turawa ba sa yin sihiri, suna aiki da science da physics da shimi. Ƙarya ne. Lokacin da musulmi suka kai physics da shimi a Turai suke karantar da Turawa, Turawa lokacin aikin su sihiri ne da tambada. Allah ya ba mu labari game da ahlul kitab sun yi aiki da sihiri. Kuma cikin Suratul Baqara, walamma ja'ahum kitabun walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Kaji ahlul kitabi sai suka bar abin da Allah ya yi musu wahayi, da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, alkur'ani ya zo kuma yana gaskata abin da yake tare da su. Na baza fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim, sai sun ka watsar da littafin Allah bayan su, tunda alkur'ani ya gaskata abin da yake tare da su. To tunda sun bar na Allah, mi za su yi? Sai su kama wancan. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, sai suka bi abin da shaydanu, nan ma tatlu ba ana nufin suna karantawa ba, ma tataqawwaluhu shayatinu ala mulki Sulaiman, inji Ibnu Kathir. Abinda shaydanu suka kirkira ƙarya suka jingina shi ga Annabi Sulaiman, suka ce Annabi Sulaiman ya mulki mutane ne saboda mi? Saboda yayi sihiri, ai boka ne, tsafi ne yake yi, shi yasa ya rinjaye kowa. Shi yasa muke ganin yau abin da ake ce muna, ba yadda za a yi ka riƙa wani matsayi sai ka zama to kai ma ka tashi tsaye, sai ka kauce. Kenan ka kauce ma musulunci ko? Sai a ce yanzu bai yiwuwa a ce kana da wani matsayi, musamman irin wani matsayi wanda na duniya, a ce ka zan wani sarki ko ka zan wani DJ ko ka zan wani minister ko ka samu wani matsayi, wai a ce wai baka shirka, baka sakin hanya, wai ka zauna lafiya. Mutane da dama ba su yi imani da hakan tana iya kasancewa ba. To shi yasa Annabi Sulaiman ma ba a yadda kadiba annabin Allah ne, manzan Allah ne, amma akwai waɗanda suke cewa ba mulkin shi ba na gaskiya ba ne, sihiri ne yake yi, shi yasa ya mallaki aljannu. Don haka idan kana ahli sunna, irin wannan matsala za ta iya faruwa gare ka. Kana samun dan wani matsayi sai a ce kai, abin nan fa tashi tsaye, gakka yadda da irin waɗannan abubuwa da ake waɗa ma can da babu kowa bayan ka, yanzu kuma akwai mutane bayan ka. To idan Annabi Sulaiman da Allah ya bashi mulki hayyar rinjaye aljannu, yayi mulkin aljannu da tauhidinsa, wannan misali ne ga cewa ba wani mai mulki da zai cewa shi in bai yi shirka ba ba zai yi mulki ba. Don ga Annabi Sulaiman ya mallaki aljannun su da su ake yin sihiri, saboda tauhidin shi Allah ya tsare mai su. Shi yasa aljannun saboda suna tsoron Annabi Sulaiman ya kai inda har ya mutu ba su san Annabi Sulaiman ya mutu ba. Suna yin aiki na fitar hankali sai suka kama aikin bai yi masa ba. A ce yalla nan ya kamata a rushe a gyara.
Allah ce falamma qadayna alaihi al-maut ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata falamma kharra tabayyanat al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaib ma labithu fil adhab al-muhin. Sannan Allah ya ce wa min ash-shayatini man yaghusuna lahu wa ya'maluna 'amalan duna dhalik wa kunna lahum hafizin. Musu Allah mu ne mun ka tsare ma Annabi Sulaiman aljannu. To kenan idan kana da tauhidi, kana yin azkar, ka kiyaye Allah, ba wani mai sihiri, ba wani mai tsafi wanda ya isa ya taba ka. Amma kullum abin da ake nuna muna, waɗannan azkarkin ba su da amfani. Wai a ce ka karanta Ayatul Kursiyu, ka karanta Qul Huwallahu da Birabbil Falaki da Birabbin Nasi da waye da waye, waɗannan abubuwa ba a yadda da su ba. Amma alhali gashi yau muna gani mutanen da ciwon sihiri ya kama su, idan aka zo aka karanta musu ayoyin Alkur'ani kuma suna warkewa. Ai wanga misali ɗai ya isa. Lokacin da aka yi wannan sihirin, shi wannan malamin bai sani ba, bai san wanda yi shi ba. Amma da yake Alkur'ani magani ne, ana karanta shi a samu waraka. Wa nunazzilu min Alqur'ani ma huwa shifa'u wa rahmatun lil mu'minin. Sai a karanta Qur'anin kuma sihirin ya karye da izinin Allah. Shin wannan bai ishe mu wa'azi ba? To kun ga ashe Ahlul Kitabi, Yahudawa suna sihiri, Turawa suna yin sihiri. Gakkasa tsammanin Europe ba a sihiri, akwai shi. Kwanakin nan da an kai zaɓen shugaban ƙasar America na ƙarshe da an kai, bokayen America suka taru suka ce Donald Trump ba zai zan shugaban ƙasa ba. Har a TV an gwado su masu amfani da wannan abin da ake ce ma buji ko candle. Suka taru suka yi, suka yi, suka yi, suka yi, ƙarshe mi suka ce? Abin mamaki, suka ce sun ga alamun sun yi sihiri nau'i kaza kaza, don bokaye ne, sun kai boka 100 da wani abu na America. Suka ce su za su yaƙi Donald Trump su yadda da shi ba. Amma da suka yi, suka yi, suka yi, su da kansu suka yi taro na 'yan jarida suka ce Donald Trump zai zan shugaban ƙasa don sun buga nau'i na sihiri kala-kala daban-daban, sihirin nan bai kai gare shi ba. Sun ka ce akwai wata kariya ta Allah tare da shi. Shin wannan bai ishe mu wa'azi ba? Kaji Donald Trump akwai kariya ta Allah tare da shi. To kai da Alƙur'ani, idan kana tare da Alƙur'ani, ka yadda da Alƙur'ani, ka gaskata Alƙur'ani, ka gaskata sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya za a yi wani matsafi ko boka ya tafi da kai ko ya maka wani abu ya same ka? Wanda za mu zo mu yi bayanin wata matsala wadda ke tana da muhimmanci game da wannan abin. To kun ga ashe sihiri ba wani abu ba ne sabo. Zamanin Fir'auna ma Allah ya ba mu labari an yi sihiri. Waɗanda aka kawo su yi ‘yan ƙure, su ƙure Annabi Musa, waye su? Masu sihiri ne. Kadibi wata mu'ujiza cikin wannan. Fir'auna ya ce shi Allah ne, ya ce shi abin bauta ne, balma ya ce shi ne ma ogan alloli, ya mafi duka alloli. Don Allah ce fa hashara fanada faƙala ana rabbukumul a'la. Amma da Annabi Musa ya zo da sanda, sai Fir'auna ya ce wannan sihiri ne. To Fir'auna shi da a Ubangiji, kamar da yake cewa can ga bakin shi, ai shi bai dace a ce ya ji tsoron sihiri ba. Amma saboda Allah ya nuna ma mutane Fir'auna makaryaci ne, ba gaskiya yake ba, sai ce a taya kawo mai masu sihiri su taimaka mai. Kai ka taba ganin inda Allah ga neman taimako? Eh, in dai Allah na gaskiya na, abin bauta na gaskiya na, kai za ka taimake shi ko shi zai taimake ka? Sai ga Fir'auna ya nemi taimakon masu sihiri. Wannan yake nuna mi? Yake nuna Fir'auna ba abin bauta ba ne. Kuma da aka zo da masu sihirin aka yi ƴan ƙure, sai an ka bambanta tsakanin mu'jiza da mi? Da sihiri. Ƙarshe Fir'auna kuma sai ya juye waɗanda ya nemi taimako gare su, ya nuna kuma yanzu makirci ne suka shirya, zai ɗaure su. To in ka samu labarin zamanin Annabi Musa an yi sihiri, to kenan sihiri da ake yi a yanzu ba yau ne ya fara ba.
Ba yau ne aka fara yin sihiri ba. Hanyoyi ne da ake bi don cimma waɗansu burace-burace na duniya. Ba zan tsawaita kan wannan ba, tunda mun kawo ahlul kitab, takaitaccen tarihi ne, mun kawo zamanin Annabi Musa, zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tun daga shi Ahlul kitabi na wannan lokaci abin da suka yi. To a cikin kissa Ahlul kitabi, tunda sun kabar wahayi sai suka koma mami sihiri. To a nan nake son mu fahimci wata nukta mai muhimmanci, musamman a ƙasashenmu inda akwai wato waɗanda suke iddi'a'in su danganta kansu zuwa ga addini kuma suna aikata sihiri. Wagga nukta tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kun ga zamanin Annabi Musa, da Annabi Musa so da mu'ujiza, da suka zo da sihiri, an bambanta tsakanin mu'ujiza da mi da sihiri. Yanzu dubarar da ake son a yi muna, kaga tauhidi daban, mi sihiri daban, saboda su da kansu da suka gane akan bata suke, Allah ce fa ulqiya saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Kuma su da kansu suka yadda da cewa abin da suke akan shi sihirin nan ba gaskiya ba ne. Sun ka ce inna natma'u an yaghfira lana rabbuna khatayana an kunna awwalal mu'minin. To tunda haka ne, yanzu lokacin da da'awar sunna ta bullo, akwai bokaye an san su, waɗanda su bokaye ne, arna ne, kuma suna kiran kansu arna, ba ka sallah, ba ka salati, ba ka cin abin mai sallah. Sai kuma aka samu masu tsibbu. To waɗannan masu tsibbu, akwai mai tsibbu wanda tsibbun shi dama ta neman tuwuta, akwai wanda kuma sihiri ne yake yi amma sai haɗa shi da tsibbu. In ce tsibbu ta neman tuwo, malami na mai ba da hohomi. Mun san hohomi? Alfahamu na sai malam Bahaushe ce hohomi, dan fa'un a tsarin malam Bahaushe ha'un take komawa. Li'ila fi Quraishin sai ce la ilahi Quraishin ilahihim. To fahamun na sai ce hohomi. Malami na wanda da yanka samu yaron da bai da ilimi sai a ce a rubuta mai dan makaranta. Wannan wani abu ne wanda neman tsaba ta aka da shi. To akwai waɗanda kuma sai suka haɗa tsafi da mallamta, su ne ake kira mallamboka. Mallamboka, kaga mallan mai kira zuwa ga tauhidi, boka kuma mai kira mai aikata tsafi. Kaga wannan wani salo ne aka zo da shi sabo, saboda sunna ta darkaki shirka a birni da ƙauye. To yanzu dole shi boka yanzu bai masu a ce mai boka, sai a ce wani malami ne wanda yake yana aiki, ko kuma a ce mallam boka ne. Ma'ana tunda an ce mallan, an fara da mallan, sai ka yadda da cewa aikin da yake yi na ƙwarai, sai a ruhe da boka. To ai da shirka da kafir da shirka da musulunci suna haɗuwa? Ba su haɗuwa. Boka ne ko malami ne mai tsafi wanda ya danganta kanshi zuwa ga mallamta. Don haka wannan mutumin in yana aikata tsafi kafiri ne, kafiri ne, kafiri ne. To don haka kada mutum ya sa tsammanin dan yana ahalin sunna ko yana musulmi, misali masu iddi'a'in sunna kuma su je wajen boka su sa tsammanin imanin su yana nan, babu imani gare ka. Domin yin sihiri yana daga cikin abubuwan da ke warware imanin mutum. Lil asafi shadid, mutum yana zuwa makaranta ana karanta littattafan tauhidi da shi, musamman mata za mu ce, ba sai mata ɗaya ba, don saboda har cikin maza masu iddi'a'in sunna akwai waɗanda za ka ganin su wani lokaci ta ɓaci an je wajen bokayi. Dama ba a gane mutum yana da imani, ingantaccen imani, sai Allah ya jarrabe shi. Da yawan ahli sunna yanzu an kace sun shiga siyasa za a neman matsayi, sai kaga kawai an yi wajen bokayi da shi. Ce wallan to kaka na zanta suna ce kai ka san wannan abubuwan ba su hana ai mutum shi dan abin nan, kana ahli sunna ma idan ka je abin nan ai neman kariya ne.
Neman kariya? Baka neman kariya wajen Allah. Kana ahalin sunna, kana son ka aure wata mace, kuma ana gwaggoriyo mutum 10, mutum 20, mutum 30, ya ga mutum ya yi kwana. To sai ka je ka yi tsafin, kuma baka aure ta ba, kuma ka mutu baka tuba ba. Kaga can wani ya aure ita macen, nan da duniya ka yi khasirar duniya, kuma can jahannama dija ta kana can ka wuce, sai ka yi khasirar duniya wal akhirah. Zalika huwa al-khusranul mubin. Allah kai mu tsari. To dan haka kada a yaudare mu, ko da mutum mace ta sa hijabi, ta je makaranta ta sunna, ta karanta littafin tauhidi, idan za ta je wajen boka a yi mata bokanci, ko wajen malam boka a yi mata bokanci, hijabin nata ba zai hana ta hita daga cikin musulunci ba. Kasancewa mijinta ahli sunna ne ba zai hana ta hita daga cikin addinin musulunci ba. Wannan la shakka fihi. Mata ba ta ahli sunna ba, ko ta ustazu ko ta mallan, har mata annabi na iya kafirta. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. Idan Allah ya sa mata annabi Lutu a wuta, ya sa mata annabi Nuh, dan shi ba annabi ba ne kawai, yana daga cikin ulul azmi minar rusul, matar shi ta tayi wuta, wallahi Allah ba zai ji shakka ya sa mata wani ustazu ko wani mallami wuta ba, wallahi. Lokaci yana tafiya, a dai yi ƙoƙari a gane cewa mallam boka ba malami ba ne, ko boka ne sirfan, ko mutum ne wanda yan karanta wani dan abu cikin addini ya shiga bokancin shi. Kafiri ne, boka ne. Da an ce mallam boka, suna ne boka. Imani ba zai taba haɗuwa ba tare da shirka. Ça c'est impossible, in ji Bature. Zan zo sauran nuktocin zan bar su, zan dan ba da dalilai, wasu daga cikin dalilan da ke sawar ana zuwa wajen waɗannan mutanen, dan nan ne ma karatun yake da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ɗan adam da Allah ya halicce shi yana son duniya. Allah bai ce ɗan adam bai son duniya ba, a'a, balma yana daga cikin ɗabi'ar ɗan adam. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Kuma Allah ya ce da ya halicce mu don ya jarrabe mu, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sannan Allah ya ce in ya baka abin da kake so, kuɗi ko mulki ko ‘ya'ya, jarabawa ne. Allah ya ce idan ya hana ka abin da kake so kuma jarabawa ka yi. Muna idan mutum yana cikin talauci sai a ce wani yana cikin jarabawa, haka ne ko ba haka ba? Amma idan mutum na da kuɗi, kana ji an ce yana cikin jarabawa, to duk jarabawa ce. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi, kaga idza mabtalahu ya ce. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Kenan idan kana da kuɗi a hannunka jarabawa ce, dan Allah zai ga mi za ka yi da dukiyar. Idan ba ka da kuɗi, Allah zai jarraba ka ya gani shin za ka yi haƙuri ko za ka je ka nemi hanyoyinka kai waɗanda kake ganin suna ba da arziki. Idan Allah bai baki ‘ya'ya ba, zai gani shin za ki yi haƙuri. Za a je a auna a likita, ko ba haka ba, a ga lafiyan kilau, lafiyan mijin kilau. Wani lokaci ba Allah zai iya jarraba a kina da kishiya kuma ta haihu, kuma ke biki haihu ba. Duk Allah dan ya jarraba ki ya gani. To da ku je ku yi bokanci, a samu malami wanda yake ya san magunguna na sunna mai ruqya shar'iyya ya baki magunguna. Amma idan ki ce ba za ki yadda da na Allah ba, dama ai Allah yana son ya gani shin za ki haƙuri ki bi nashi Ko ku a'a, ke za ki je ki nemi taki hanyar? Dama nan na ai magana take. Shin me yake sa da yawan mutane suna zuwa wajen bokaye, musamman mata? Kun ga na farko daga ciki, wata in tana da 'ya'ya ba su yi aure ba, sai ta je a je wajen boka a je a saman ma 'ya'yanta maza. Yanzu boka na zai baki waɗanda za su auren 'ya'yanki. Ke a wajen wani boka aka je kika yi aure? In lokacin auren su bai yi ba, biki san abin da Allah subhanahu wataala ke nufi da waɗannan 'ya'yan ba. Da a ce ke aurar da 'ya'yanki sun dawo, gara ki haƙuri Allah ya kawo musu maza na gari. Wata kuma ba zuwa ne abba ayi ba, a'a, ana zuwan, amma waɗanda take son su aure 'ya'yanta su ne ba su zo ba. Wani ya zo, an ka tambaya mi gare shi, sai an ka ce a'a, dan wane na, kun san yana da ɗan shago ne dai can bakin abin ga, yana ɗan abin nan. Ce ha kai kaka ya zo, sai a ce bisa ɗan wani ɗan tsohon moto na ya zo mai hayaki. Sai an ce wanda ya zo wata mota ta ya zo cikinta ba kamajin kukanta, ya zo cikin gasna ya da ya hiddo kuɗi yan jika biyar biyar karakan, ce alhamdulillahi, yanzu ni ji magana. Biki sani ba, ɗan fashi da makami ne, tsahi yayi ya samu kuɗin shi, ɗan ta'adda ne, ke dai kuɗin kike kallo. Shi yasa wani mutum aka zo ana son a auri yarsa, ba zan faɗin garin ba, amma a nan Nijar ne wallahi. Da aka zo, mutumin ya zo daga wani wuri yake son ya aure ta. An je aka zo aka faɗa bai, aka ce wani mutum ya zo neman aure ɗiyar kaza, a ɗaura aure kaza kaza kaza, ya kawo kuɗi kaza. Ya ce shi ba zai ba da ‘yar shi ba ga mutumin da bai san asalin shi ba. In dai zai ba da aure, shi wanda ga son aure, yadda ya zo ya ga gidansu yarinya, ya ga danginta, a tattara 'yan uwa ne su je su ga garinsu, su ga 'yan uwa tai, sannan a ɗaura aure. Uwaye mata, mu yi haƙuri, kwaɗayi yana da hatsari. Aka ƙiya a ɗebo waɗanga karakan, kamar yadda Bahaushe ya ce, amshi ba ta bar kowa ba, ƙarya na ta bar wanda ya san ciwon kanshi. Ya rarraba kuɗi, ya rarraba kuɗi, ya rarraba kuɗi. ‘Yan uwa, ‘yan uwan uwa musamman, an ka ba su nasu, an ka ba kowa, ‘yan uwan uban kowa an ba su ko ba ba su ba. Ƙarshe dai shi uban ya ce wallahi ba za a ɗaura aure a gidan shi ba, tunda ba a je ba an ka tura tawaga ta gano asalin shi. Ya ce ma ‘yan uwa ta yi, duk wanda an ka ɗaura aure a gidan shi na ɗiyata ban yahi ba. Duk wanda an ka zo cikin ‘yan wani ce bai yadda ba, duk wanda aka zo bai yadda ba, duk wanda aka zo bai yadda ba. Aka yi aka ƙari. Sai ‘yan uwa suka ce su za a yi wa wulakanci, a ta ɗaura aure gidansu. Aka je aka ɗaura aure. Shi yasa in uba wanda ya aihi ɗiya ta bai shiga gaba ba, babu wani dalili na shari'a ku bar cewa ku dangin uwa ku shiga gaba. Saboda kai kanka wanda an ka ɗaura auren a gidanka, kai ɗan uwa uwa, kai kana fatan ‘yarka ta bijire ma a je a kai a ɗaura aure gidan wani. To kai dan me za ka taimaka ma ɗan wani ya yi révolté? Kai baka jin daɗi ka kai ma wani. A gurguje, wannan ba na ce duk uba yana da gaskiya ba, ma'ana in dai bisa ga hakikanin gaskiya uba shi yake da gaskiya. Saboda akwai wanda shi ɗan giya na yaka son ya ba, saboda shi gaba shi kuɗi, kuma shi a uba, to kaga wannan sunan uba ne yake ɗauka, amma bai kai uba ba, bai kai cikakken uba ba. Sai a ce ga wani wanda yake son yarinya da aljici, shi bai san shi ba. A wannan kuma in dai ɗan giya zai ba da ta gare shi, ba za a goyi bayan shi ba. An ka zo aka ɗaura aure, aka yi biki, aka yi wacici da kuɗi, aka yi dariya, aka ɗauki yarinya aka kai. Shikenan, suka yi yadda suka so. Dama Larabawa sun ka ce man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya aikata abin da yake so sai ya ga abin da bai so. Da aka je aka yi aure, abin mamaki, ɗan lokaci kaɗan, 'yan watanni, Ana ta dariya, a wancan tana cikin daula, tana cikin daula. Ana nan, ana nan, ana nan, ran nan sai ga yarinya ta yi gudu. Da ta yi gudu da kwamfule guda, daga zane sai riga ta taho, jaƙet ta sha. Da ta zo ana tambayar ta lahiya, ashe mijin nata gawurtaccen ɗan fashi ne. An jima ana biɗata, yana daga cikin abin da suke ce ma da English wanted, l'homme le plus recherché. Ana biɗata, sojoji sun fada a cikin gidan za a kamo shi. Ashe da shi da yara ne ana nan, shi shina kwana, yara ne sun kaje abin nan faɗuwar sojoji, aka fara barin wuta. Papapap, ana barin wuta, ana barin wuta. To yanzu cikin barin wutan nan, da ita da shi da yara ne, kowa ya yi ta kare. Yanzu ita zaman da ake ta baro gidan ba ta san me yake faruwa ba, an kashe mijin yana da ita ba ta da labari, ta dai taho. Yanzu wannan aure ne? Yanzu wannan aure ne? To shi yasa bari ƙoƙarin 'ya'yanki sai sun yi aure da ƙarhi ki ce wai akwai wanda zai sa wa 'ya'yanki su yi ta goma shi. Babban abin da ke sa wa ɗiyanki su yi ta goma shi, kima 'ya'yanki tarbiyya. Idan guda ke auras an kaga ta zamna, za a ba da labari, wallahi za a yi riganganton auren 'ya'yanki. Idan kika sai ma 'yarki gadon miliyar 1, kun san dai gadon miliyar 1 dai akwai wahala samun gare shi a duniya. Wallahi in ɗiyarki ba ta da tarbiyya, wallahi za a maido ta. Duk gidan da kun ga zawaru sun yi yawa, wallahi gida ne waɗanda 'ya'ya ba su da tarbiyya. Wallahi ku auna ku gani, kuɗin mai kuɗi, matsayin mai matsayi, ilimin mai ilimi ba su hana a saki 'ya'yan shi in ba su da tarbiyya. Talaucin mai talauci, rashin arzikin shi bai hana 'ya'yan shi su yi zaman aure in yayi musu tarbiyya. Don haka shekarar nan 10 da aka yi ana ta tara kuɗin hita kumiya na sayi ma yarinya kayan ɗaki, baki hita kumiya ba, wallahi ki mata tarbiyya. In ki yi mata tarbiyya, ke hita kumiya duniya da ta lahira. In biki mata tarbiyya ba, ta duniya za ki yi ta, in biki tuba ba kuma ki ta lahira. Kun ji abu na farko wanda yake fara kai mu zuwa ga shirka. Daga ciki kuma na biyu, kun ga kishiya yana daga cikin abin da mata, na farko mace ba ta son a yi mata kishiya, tana son ta mallaki miji, ko ba haka ba? Ta ce daga ita ta kulle ƙofa. Ha? Kuma kuna ganin matan suna yawa yawa ne kuke ta yi. Ba a yi mata kishiya in ta shigo. Hana kishiya yana daga cikin abin da mata suke hallaka kansu, dukiyarsu ta ƙare. Akwai matar da za ku ga kayan ɗakinta sun ƙare saboda ka a yi mata kishiya. Gadon da babanta ya bar mata da mammata na gidaje da karurruka duk ta kai makaton ƙaddara ya canye, kuma ƙarshe wallahi sai an yi mata kishiya. Saboda mi? Saboda kayi kaɗan ka tsere makaddar da Allah ya rubuta maka ita, baka isa ba. To saboda rashin imani da wannan ƙaddarat, sai mi? Sai wannan abu ya biyo baya. Mallakan miji shine ki zamanto mace ta gari mai biyayya, shine mallakan miji. Ɗan adam da muke gani, ba wai ɗan adam ba, hatta da dabba ta san wanda yake kyautata mata. Wallahi ku ji wannan rantsuwa da na yi, wallahi wallahi mace mai yi ma mijinta biyayya, ko da tana ganin yana mata abin da ba ta so, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya fi ganin kimata da matar da take da kyau take masa rashin mutunci. Don wannan yana zaune da ita ne saboda yana ganin ɗabi'o'inta da gari suka sake tare da ita, ita kowa ga kyawunta ne yake zaune da ita, kafin ya gani kyawun zai ja da baya ko ƙaƙa. Shi yasa in mace tana da kyawu take yi ma mijinta wulakanci, wallahi ta sani in tafiya ta yi tafiya, consequences suna tafi. Za a iya kawo wata mai kyawu da tafi ki. Ba na ce ba a yi ramuwar gayya, amma wallahi a zamanto mai tarbiyya. Lokaci ya fara matsowa, zan dan faɗi wannan misali, malam ai haƙuri da shi. Yana yiwa in akwai rayuwa wata rana malam, idan Allah ya ba mu iko, wannan maudu'in inda muka tsaya a ɗora daga nan, A yi bayanan irin waɗannan abubuwa waɗanda sun ka shafi misali nau'uka na sihiri, tun da ba mu shiga cikinsu ba, dalilan da suke sa a je wajen sihiri, bokaye, wannan suna da muhimmanci. Wata mata ce a wani gari, wannan zan baku wannan labari. A wani gari, shi ma na san garin amma ba zan faɗa ba, kuma na san ƙasar ba zan faɗa ba. Mu abin da muke so wa'azin ya kai. Wannan matar tana son ta mallaki mijinta, sai aka yi mata wani sihiri wanda za ta mallakan miji. Kuma kun san galibin sihiri wanda za a mallakan miji sai an haɗa shi galibi da wato hitsarin mace. Sai a ce mamace za ta je a bata wasu magunguna, ta je ta yi tsarki da su. An gane ko? In ta yi tsarki da su sai ta aje su. In an kai miya sai kaga an ɗebo wannan abin an sa cikin miya. Bayan an samu sauran mutane, to sai a ɗebo a haɗa da magi sai a sa. Shi yasa da kaji mata suna cewa an wanke an bashi ya sha, an wanke an bashi ya sha, wai suna nufin an yi tsarki kenan an ba mutum ya sha. Ba abubuwa ne wanda suke ɓoye ba. To abin da yake faruwa, Mallam Amadu, wannan mata da ta yi ma mijinta wannan sihiri ta mallake shi, sihirin ya kama shi. Da sihirin ya kama shi, abin mamaki, idan tana son ta yi lalata da wani namiji, za ta kira shi ne ta ba shi randevu ya zo a gidan bawan Allah nan. Shina cikin ɗaki tare da ita, ko da suna kwanci ne, sai ta ce mai ya hita ya ba su ɗaki. Mutumin nan ya fito bakin ƙofa ya tsaya, wanga wanda zai lalata da ita ya shiga ya yi lalata da ita, su ƙare abin da suka yi, ya hito ya bata abin da zai bata, sannan ta ce mai shigo cikin ɗaki. ‘Yan uwan shi suka bi duk hanyoyin da za su karya wannan sihirin, Allah bai ba su iko ba. An yi an yi ya sake ta, sun gane bai iya sakinta. Kun san abin da take cewa? Ta ce na rige na wanke na bashi ya sha. Ta ce kuma yadda nika so haka zan yi da shi. Ta ce kuma ni rabona na duniya, ta ce ni zancen lahira gan ma ku kawo min shi. Ta ce babu ruwana da lahira, nan dai sai na yadda nake so. Ban son in faɗi garin, ban son in faɗi ƙasar, wallahi da sai in faɗa muku har garin har ƙasar. Wannan musiba har ina, har ina wannan musiba. To don haka karatunmu nan zai tsaya, amma insha Allahu ta'ala wani lokaci in Allah ya kaddara za mu zo mu bi ɗai bayan ɗai abubuwan da suke kai a aikata waɗannan abubuwa, sannan mu zo mu nuna cewa abin da Allah so ya kasance baka isa ba. Saboda zan ba ku misali guda, wannan shi bai dace in bari ba. Babu wanda boka yake ƙiyayya da shi da mai tsafi irin annabawan Allah da manzanni, don su suka zo suka yaƙe su. Malaman sunna duk inda suke maƙiyan bokaye na haka nan na. To nawa sun ka kashe? Ga munan mun ce boka kahiri na ɗan wuta ne, kuma gani nan mi za a yi da ni? Duk abin da an kaga ya same ni Allah ya so. Kuma in boka ya san gaibi, ni na da magana. Duk bokan da ya faɗa min ranar da zai mutuwa, to ni na yarda ya san gaibi. Amma in dai bai gaya min ranar da zai mutuwa ba, to ni ban yarda ya san gaibi ba. Shi taho shi buga shi faɗa min ranar da zai mutuwa, in ga ya wuncile wannan rana. To shi wanda bai san ranar da zai mutuwa ba zai gaya maka abin da zai faruwa gobe? Makaryacin banza, katon kaddara. Kuma shi maka kuɗi shi nawa gare mutum na wari, hamata ta yana wari, bai karya ba, ki zo ki ɗauki yan jika goma goma karakanki take kai mishi. Subhanallah. Allah ka tsare mu da imanin mu da mutuncin mu. Lokaci ya dan matso saboda akwai daura da za a rufe, insha Allah ta'ala. In Allah ya kaddara wani lokaci wannan maudu'i za a zo a ɗora daga cikin dalilai da kuma abubuwan da suke nuna wannan sihirin wato ƙarya ne, bai da tasiri sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Nan ya kamata in ja burki, a yi haƙuri. Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.